Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 21 ga watan 1 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau ma kuma muna cikin shirin nan mai taken Na Nesa Albishirinku, wanda ya karkata ne ga al'ummomi da ke nesa waɗanda suke aiko mana tambayoyi. Sai muka ce to bari mu yi nutso cikin addinin musulunci, duk wani abu da al'umma suke tambaya mu ba da amsa a kan shi. Amma sai muka faro da tushen addinin musulunci, irin abubuwan da addinin musulunci ya tanada. Nan gaba ma za mu yi magana akan yadda ake shiga addinin musulunci. To a wannan zango na biyu da muke ciki yau muna kashi na bakwai. Wato muna magana akan faɗi da addinin musulunci yake da shi. Addinin musulunci yana da mafita. Duk abin da Allah zai ba da umarni ya ce a yi, ko ya hana ya ce kar a yi, to sai ya ba da mafita. In aka samu matsala sai ya ce amma idan abu ya gagara ga mafita. To nan Allah ya ba da umarni cewa a yi aikin hajji. Ya ce wa atimmul hajja.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Da kyau.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Ya isa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa atimmul hajja. Ku yi aikin hajji shine ku cika aikin hajji, ku yi shi yadda shari'a ta ce. Wal umrata da umara, amma ku yi lillahi don Allah. To sai Allah ce fa in husirtum, to in an tsare ku za ku aikin hajjin sai da kuka je bakin gari ko kuna kan hanya zuwa sai aka tsare ku aka ce ba za ku ba. To fa masa yasara min alhadi, ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, hadaya yadda ka zo za ka yi kai hadaya a wurin ka koma, Allah ya ansa. Kenan addinin musulunci yana da mafita. Nan Allah ya ba da umarni ya ce ka je aikin hajji, in aka tsare ku sai ya baka mafita. To a Bakka ba zancen tsarewa ba, sai ya zan baka da hali kwata-kwata na zuwa aikin hajjin nan, ga kuma Allah ya ba da umarni, amma baka da wadata, dole sai da guzuri. Tunda Allah ya ce wa tazawwadu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Kaji Allah ya ce ku yi guzuri. Malam Bishir mai kwamfuta ya karanta mana aya, ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Fiyayyen guzuri shine tsoron Allah, amma na kuɗin ma a yi shi, inji Allah. Kenan sai ya zamto baka da hali, baka da guzuri, sai Allah ya gaya mana, Malam Yunus Runka ya ce walillahi alan nas.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sai Allah ya ce ya wajabta muku aikin hajji kuma ku yi don Allah, amma ga wanda yake da hali. Kaga kenan idan baka da halin zuwa, baka da wadata, Allah ya sauke maka wannan abu. Kenan addinin musulunci akwai faɗi, duk umarni da za a baka ko hani da za a yi maka, in aka samu matsala sai Allah ya ba da mafita. Ba za a kulle a ce to nan fa a rasa yadda za a yi ba. Muna fata Allah shi taimake mu, a saurare mu sati na gaba za a ji mu da abin da muke ɗauke da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 28 ga watan 1 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau ma kuma muna tare da shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku, wanda sakamakon al'ummomi na duniya da ke turo tambayoyi dangane da addinin musulunci, muka ce to bari mu yi ma addinin musuluncin ɗaukar ɗaki. Duk wani abu mai alaƙa da addinin musulunci mu ci gaba da fidda shiri ɗaya bayan ɗaya akan ya ake shigan musulunci, menene tanade-tanaden addinin musulunci. A cikin wannan zango na biyu kashi na takwas muna magana ne akan yadda addinin musulunci yake da faɗi, yake da yalwa, cewa duk abin da Allah ya ce ka yi to sai ya baka mafita in abin ya ƙi yiwuwa. Duk abin da Allah ya hana ka shi ma kuma sai ya baka mafita. To nan kamar yadda Allah ya ce in mutum ya kashe wani a kashe shi, ko kuma mutum ya cire wani part na jikin mutum a cire nasa, to sai da Allah ya ba da mafita kan abin. Wa katabna alaihim.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس.
Ya isa. Allah ya wajabta cewa duk wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi.
والعين بالعين.
Wanda ya cire hancin idon wani shi ma a cire nasa idon.
والأنف بالأنف.
Wanda ya cire hancin wani shi ma a cire nashi.
والأذن بالأذن.
Wanda ya cire kunnen wani shi ma a cire nashi.
والسن بالسن.
Wanda ya cire haƙorin wani shi ma a cire nashi.
والجروح قصاص.
Shi kuma rauni kisasi ake yi a biya mutum diya.
To duk da Allah ya ce ai ramako sai ya ce
فمن تصدق به فهو كفارة له.
Wanda kuma ya yafe ya sadaka da abin, an cire masa hanci ko ido ko kunne, kawai ya ce shi wannan abu ya yafe. To fa huwa kaffaratu lahu, ya zama kankarar zunubi a wurin shi. Kenan Allah ya ba da option na yafiya, duk da an cire ma kunne ko hanci ko ido an ce kai ma karama, sai Allah ya ce to amma akwai option, in kai niyyar yafewa kana iya yafewa. Haka rauni in aka yi maka maimakon kisasin Allah ce zaka iya yafewa. Kaga wannan wani sassabci ne na addinin musulunci. Kuma da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisas.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Allah ce ku mumine an wajabta muku kisasi fil qatla a cikin magana kisa. In aka ce fil qatl al hurru kenan. Al hurru
الحر بالحر.
In ɗa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi.
والعبد بالعبد.
In bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi.
والأنثى بالأنثى.
In mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Amma a nan akwai ƙarin magana. Ba mamaki wani ya kawo ya harɗa maka ya ce to idan bawa ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe bawa ko mace ta kashe namiji ko namiji ya kashe mace wa. Sai ka ɗauko ayar da muka karanta ta farko, annan nafsa bin nafsi, ai macen ita ma rai ce, bawan shi ma rai ne, saboda haka da mutum ya kashe wani shi ma a kashe shi kawai. To kaga nan Allah ne ya ba da wannan hukunci, to ta yiwu an kashe ma wani ɗan uwa kawai kuma da gangan ba kisan kuskure ba. Kawai kai kuma Allah ya ma zuciya mai sauƙi mai sassabci, ka ce wane kai ka kashe mana wane ɗan uwan. Kuma addinin musulunci ya ba mu dama a kashe ka kai ma a hukumance yadda ka je ka kai ta'addanci ka kashe shi. Amma ni wane yadda ka kashe wane ka ban mu da jimami, ka ban ƴaƴan shi da maraici, ka ban matan shi ba yadda suka iya, wallahi ni ba zan iya kallo a kashe ka ba. Ka ce ina kallon su wane ƴaƴanka in sa a kashe ka ban iyawa. Mu muke wakiltar wane, saboda haka wannan abu mu mun yafe maka. To nan ma Allah ya ba da wannan dama. Ya ce fa man ufiya lahu,
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف.
cire wakafin.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Kaji fa man ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka wato ya yafe masa, aka yi masa afuwa dangane da dan uwan nan nashi da ya kashe. Ka kashe shi amma a musulunci ana kiran shi dan uwanka har yanzu. Kuma ba kisa kaɗai ba, shi fa akan kowane abu na rayuwa har izuwa ga kisan Allah ya baka dama ka yi haƙuri. Kuma amma saboda ‘yanci da Allah ya ba da, da ya ce a yi haƙurin sai ya ce amma in karaman ba laifi kai ba. Kai ma a baka damar ka. Da Allah ya gaya ma annabi wattabi ma yuhi ilayka
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
wattabi ma yuhi ilayka wasbir.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Allah ce ka yi haƙuri dangane da abin da aka yi maka wahayi, kuma duk abin da za su yi maka wasbir, ka yi haƙuri hatta ya kuma Allah, Allah ya hukunce shi. Kenan nan addinin musulunci ya gaya muku za ku ji cutarwa iri-iri, wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina ashraku azan kasira. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. To nan kada ka ga cewa in amma abu karama kama kama Allah laihi. Farko an baka haƙuri saboda shi ya yi muhimmanci, amma sai ya ce in karama ba laihi wa in aqab
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
wala in sabar. Nan yanci ne Allah ya baka. Allah ya nuna maka yin haƙuri shi yafi dacewa, amma kuma kai in ka ji a zuciyarka baka iya haƙurcewa, ramawa kake so ka yi, to sai Allah ya baka yanci saboda ba mulkin mallaka ba ne. Allah ya baka yanci ka rama, amma yana ma kashe in ka zo ramawa kar ka ƙetare iyaka, ka tsaya daidai abin da aka yi maka. Da ka ƙetare iyaka kuma kai aka biyo bashi. Ka gane Allah bai son zalunci, ko zalunta ka aka yi aka cuce ka, to in ka zaro ramawa Allah ta yi fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, daidai abin da aka yi maka. Ba daidai ba ne a musguna maka kai kuma in ka zo ramawa ka lunka, haram ne, kai aka biyo bashi. Kamar mutum ne kana bin shi 50,000, sai wani ya haɗu da kai ya ce wani ai na san garin kuɗi da wani, ga 100,000 da Allah ka kai mashi, tashi ce nan yake bi na. Can 50,000 yake bin ka ko? Kake bin shi bai baka ba. To sai aka baka 100,000 shi ka kai mashi. Shikenan sai ka riƙe 100,000 ka haɗu da shi ka ce ai dalilin 50,000 da nake bin ka akwai 100,000 an aiko na hana, shikenan.
Amma inda 50 ne daidai aka aiko, sai ce to ga 50 aka aiko aka ce in baka, amma ka san ina bin ka 50? Ka sani? Eh, to na maida ta aljihu, shikenan. Duk inda aka je shari'a wannan magana za ta tashi. Amma in ka riƙe 100,000 shi sai an ce a'a, to yanzu tunda haka ne ɗauki 50 mana ka bashi 50 ɗin shi. To haka shi ma in mutum ya ma ba daidai ba, in ka rama ka lunka, wala an biyo ka bashi har ga Allah, ka yi daidai abin da aka yi maka. Saboda haka a saurare mu nan gaba za a ji abin da muke ɗauke da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.